Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe bar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Shirin Haji Kiran Allah zai kawo muku tattaunawa ne da masu ruwa da tsaki kan yadda aikin hajji yake gudana a Najeriya. Muna da kuma bayanai da amsoshin wasu daga cikin matsalolin aikin haji daga bakin manyan malamanmu. Jama'a, a dakace mu.
Da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durkusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun hada da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki, inda muke kawo muku manyan baƙi a shirinmu na Haji Kiran Allah. A yau kuma muna tare ne da Barista Suleiman Yusuf Njoku, wanda shine babban limamin jihar Imo a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Barista, barka da zuwa zauren.
Barkanmu da warhaka.
To barista, yaya batun wato yanayin aikin hajji yake a nan shiyar ku ta kudu maso gabashin Najeriya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato na farko, ita hajj tana cikin ainihin rukunin addinin musulunci. To abu ne wanda har yanzu mutanenmu da dama ba su da ainihin wato ilimin da ya sa ake zuwa hajj. Amma a cikin kwaɗaita musu na zuwa ɗin, akan samu jama'a da dama su nuna ainihin suna so su je hajj, ko da ita tun da ainihin abu ne wanda ya zama na aikin addini ne, kuma an nuna musu cewa idan mutum ya je hajj akwai lada na musamman wanda idan Allah ya karɓa hajj nashi ko da guda ɗaya ne, ya samu shigan aljanna. To kin ga yadda muke samun zuwa aikin hajj kenan daga kasan kudu, musamman kasan Inyamurai, wanda aka san su da kasan Inyamurai kenan ba.
To yanzu kenan kana son ka ce kamar an samu ci gaba idan aka duba yadda yanayin yake a baya kenan?
To alhamdulillah rabbil alamin, wato yanzu kam da da yanzu akwai bambanci, saboda ita ilimi shine ke ce da al'umma. To kuma kin san a aksari za ki samu yawanci mutane mu ba musulmai ba ne, Amma waɗanda suke ciki sai ki samu cewa sun jima cikin musulunci, saboda wajen ya zamana ko yana inda babu malamai masu faɗakarwa kowane lokaci, kamar a Hausance ko a Yorubanci, mutane sukan gane me ake nufi da wannan aikin ibada. So shi ne muke yanzu muna faɗakar da su, insha Allahu, da kaɗan da kaɗan mu gaya musu ainihin muhimmancin wannan aikin hajj. Yana cikin rukunin addini musulunci guda biyar, wanda idan mutum ya riƙe shi da ƙarfi, ya je ya yi shi, in Allah ya karɓa shi kenan, tunda duk aljanna muke nema, kuma kowa na nema abin da zai sa shi ya shiga cikin aljanna ba tare da wani yawan hisabi ba. Yawwa, so shi ne yanzu muna faɗakar da su a yaren Ibo ɗin kan yi, ko a hutubanmu na Juma'a wanda muke yi, mukan faɗakar da su. Kuma wani lokaci mu yi magana menene ainihin wannan addini ya zo da shi. So mukan nuna musu cewa yana da muhimmanci sosai mutum ya yi ƙoƙari a rayuwarsa gaba ɗaya, ko da sau ɗaya ne ya samu ya je aikin wannan aikin hajj, saboda idan Allah ya karɓa sauran ayyukansa ma ko babu su ba, zai iya samu shiga aljanna tunda akwai imani tattare da shi.
To shin yaya batun wayar da kan alhazai yake tafiya muku tun daga nan shiyarka ta kudu maso gabashin Najeriya har ku je ƙasa mai tsarki? Yaya lamarin yake?
Sai idan mutum ya fahimta abin da zai je yi, to kin ga musamman wajen mu, mutanen mu suna da son ainihin addini, suna da son a ce su ma sun yi, suna cikin masu yi. To abin da ya sa an samu ci gaba sosai kenan. Kuma mukan bi lungu da ƙauyuka mu faɗakar da su, mu ce mu nuna musu ainihin muhimmancin wannan addini, kuma ainihin muhimmancin zuwa aikin hajji. So an samu ci gaba sosai. Farko dai abin da muke yi da sauran maluma, mukan haɗu mu faɗa kamar shirye-shiryen zuwa aikin hajji, menene ya kamata mu yi. To a taƙaice dai sai mu ya zamana mun isar da wannan sako ranar Juma'a, kowa sai ya sha hutuba, sai ya zama an yi general hutuba akan aikin hajji, a gaya ma mutane ga abin da za yi, ga abin da za yi, ga muhimmancinsa, ga abin da ya kamata a yi kafin su fara ainihin tafiya din. Kowane masallacin Juma'a za a samu a faɗakar da mutane, ya zama shine wajen koyarwa mutum da ba kamar nan arewa ba, wanda ko a kasan Yoruba inda suke da yawa za a yi program da sauransu haka. So muka yi amfani da ainihin masallacin Juma'a sai mu yi waɗannan ayyuka, mu faɗakar da mutane.
To can kuma a ƙasa mai tsarkin fa, wato ina nufin har zuwa a ƙasar Saudiyan, yaya batun wayar da kan jama'ar yake?
To alhamdulillahi, a hajji da ta wuce dai mun yi ƙoƙari mun bi duk inda mutanenmu suke, muka yi musu faɗakarwa da yare, tun da ana yi da Hausa da Yoruba, mu ma mun je mun yi da Ibo, mu gaya ma mutanenmu cewa ga ainihin abin da ya kamata idan mutum ya sauka, ga abin da zai yi, zai yi niyya, zai yi ihram, zai kaza, zai kaza, har kuma abin da ba a so ka yi a aikin hajji din. Quran ya cewa wala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Sai mu bayyana musu cewa wannan abu ne wanda mutum ya zo ya sada zumunci tsakanin shi da Allah, ba wai zuwa Maka din ba ne. Wannan buka ainihin ita Ka'aba din ba wai zuwa ganin shi ba ne, wato wata niyya ce zaka kudura a ranka cewa zaka zo ka sada zumunci da Allah subhanahu wataala a ɗakinsa. So sai kuwa ya mai da hankali, ba jayayya, ba fada, ba kaza, ba kaza. Tunda kamar a wajen sallah shi ma haka, idan mutum ya ce Allahu Akbar, to zai ga girman Allah gaban shi, duk wani abin duniyan na ya manta da shi, Allah ne kai a zuciyarsa, shine kawai ke kallo. To haka shi ma aikin hajji, idan mutum ya je ya faɗa, kin ga ka bai bi ainihin umarnin Allah ba, tunda Allah ya ce wala fusuka wala ba kaza, ba kaza, ba kaza, sai mutum ya je ya yi shi. A sallah an ce kar ka yi dariya ko kar ka ci abinci ba kaza, sai kara sallah kana ci abinci, kin ga komai ya zama kaman bai ba kenan. To ainihin faɗakarwar da muke musu kenan insha Allah.
Shin akwai wasu matsaloli da kuke fuskanta kan batun wayar da kan alhazan naku Kama daga nan gida har zuwa can ƙasar Saudiya?
Kwarai kan, mukan samu matsaloli saboda a cikin mu a Inyamurai ko Igbos wanda ke musulmai, kaɗan ne daga cikinmu sukan samu ainihin ilimin addini. So sai ya zamana kafin ba za mu iya zagaya sauran inda mutane suke ba saboda ƙarancin masu jin yaren. Kuma muna tunani cewa ita ma National Hajj Commission da gwamnatin kasa tana so ta muna so mu nemi alfarma a ƙara wa ainihin malaman Igbo. Akwai maluma wanda suna da fasaha wajen bayyana ma mutane wannan abubuwa. Idan an samu ainihin koma baya da aikin hajji da aka je, muna tunanin cewa insha Allah nan gaba za a ƙara malaman Igbo wanda za su je su taimaka wajen faɗakar da ainihin mahajjatan daga kasan kudu, insha Allah.
To a kamar ka magana kan irin matsalolin da kuke fuskanta, idan aka duba aikin hajjin da ya gabata, an samu ƙarancin lokacin shirye-shirye. Shin waɗanne matsaloli na musamman zaka ce kun fuskanta a wannan lokaci a hajjin da ya gabata?
Eh, mun samu matsaloli, sai dai alhamdulillah, dama ita komi yadda Allah ya kaddara shi ba za ta wuce haka din ba, yadda Allah ya ajiye shi ba zai wuce haka din ba. Wato kamar yadda muka samu ɗansu matsaloli na ƙarancin malaman Ibo ɗin, maluman Ibo wanda za su taimaka wajen faɗakar da ainihin mahajjatan Ibo, don a cikin Ibo ɗin ba wanda baya jin Turanci, kamar yadda in ka zo arewa ko wanda baya ji, sai dai ɗan broken da sauransu haka. To kuma ba kowa bane yake jin Hausa kamar yadda nake wannan Hausa, ba su sani ba, wani ma zai ga kamar cewa ko wani Bahaushe ne, amma yaren ne kawai na ji, tunda ni'ima ce ita ma wanda Allah yake ma wanda ya gan dama. So muna ganin cewa an samu ƙarancin malamai daga Ibo, wanda kuma na san akwai maluma ɗin, sai dai kawai ba ba su daman yin wannan aikin nan ba ne.
Waɗanne irin tallafi ko kuma wane irin tallafi kuke samu daga gwamnatocin yankinku na kudu maso gabashin Najeriya domin taimakawa alhazai?
Wato kin san Musulunci ya koyar da mu cewa shi shugabanci adalci ne kawai ake buƙata, amma da wanda musulmi ne, wanda ba musulmi ba, dabba, itace, kowa na da haƙƙinsa a wajen ɗan adam, kuma ana so a yi adalci. A wajenmu, kin san mu ne minority, mu ne ƙaranci a cikin mutane, amma duk da haka waɗansu daga cikin gwamnoninmu sukan yi ƙoƙari, kamar gwamnan namu last year da ya yi ƙoƙari sosai ya ga cewa musulmai sun tafi aikin hajj, tun da abu ne wanda idan ya san in ya san cewa Allah zai tambaye shi, dole ya yi mana adalci. Mu ma muna da haƙƙi tun da mu 'yan garin ne, ba za ce mu kamar yadda waɗansu na cewa a kuje arewa, ai arewa ne ake musulunci. Kin ga wannan duk kuskure ne. So amma mu mukan bi su, tun da Allah ya ce, ya faɗa mana Alkur'ani cewa mu yi biyayya ga ainihin shugabanninmu, muka yi musu biyayya, kuma mu hakkinmu sukan yi ƙoƙari su ba mu shi ta fannin addini, musamman ma aikin hajji. Idan lokaci ya yi, sukan taimaka su tara mutane, shi ya zo ya yi mana gargaɗi cewa duk wanda ya je ya mai da hankali, ya zama mutumin kirki, saboda kada ya je ɓata sunan Imo da sunan Najeriya gaba ɗaya. So yadda muke samu kenan ainihin ɗan taimako daga wajensu.
Shin wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka masu wayar da kan alhazai da masu alhazan kansu?
Shawaran da nake son bayar shine, kafin a samu ci gaba a al'umma, dole sai an ba ilimin ko kuma koyarwa muhimmanci. Saboda yanzu akalla dai na kai kamar shekara 3 da na koma can Imo. Asali na mutumin Imo ne, ni Ibo ne gaba da baya, amma na yi karatu wajeje da dama gaban su Sheikh Sharif Ibrahim Saleh da sauran maluma a Maiduguri. Kuma na zo na ga cewa aikin da'awa aiki ne na kowane musulmi, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa "Balligh anni walau aya", a isa da sako na ko da kalima ce. Muna roko maluman arewa wanda Allah ya ba su ainihin dama su taimaka su dan zo can Kasan kudu wajen wayar da kan mutane akan wannan addini, saboda tun da na je ban ga, wallahi kowa na zaman kanshi ne kawai. Za ka samu mutum ya kai shekara 40 a musulunci amma bai iya Suratul Fatiha ba. Zuwa arewa na mishi wahala. Mutane wanda suke da dama nan kuma ba za su je ba, sai ka ce ana kowa na ce yana da'awa, yana da'awa. Sai abin ya bani mamaki, na ce to ina ke zuwa aikin da'awan nan idan dai har irin Imo, Anambra, Ebonyi, Enugu da Abia idan ana zuwa, na san dole za nemi irinmu, tun da mun san cewa mun san maluma masu yi, mun kuma mun san mutane masu zuwa aikin da'awa din. So aikin da'awa yana da ainihin muhimmanci a cikin addinin musulunci. Bayan Manzo Allah sallallahu alaihi ya tafi, yana cewa ku isar da sakona, kuma wannan shine fannin isar da sakonsa. Tun da mutum ya yi sallan ba Suratul Fatiha, kin ga bai yi ba. In ya je aikin hajj bai san menene niyya ba, bai san ainihin four pillars of hajj ba, bai san menene in ya yi a hajj zai bata mishi hajj ba, kin ga ba samu ci gaba ba. Yi nan arewa da kudu din da wanda suke aikin da'awan gaba ɗaya ba samu ci gaba a tsakanin musulmai ba. So roƙona shine kowa ya ba da gudumarsa addini wannan musulunci don a samu ci gaba.
To alhamdulillah Imam, mun gode sosai. Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Barista Suleiman Yusuf Njoku, wanda shine shugaban ƙungiyar malamai na shiyar kudu maso gabashin Najeriya, kuma babban malami a wato babban limamin jihar Imo a wannan shiya. To a madadin sauran abokanan aikina, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Barista Suleiman Yusuf Njoku. Mun gode sosai. Sai kuma a tare mu a makon gobe idan Allah ya kai mu domin jin wani sabon shirin. Kafin wannan lokacin, Suwaiba Ahmad ke cewa ma'asalam.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A maudu'in yin guzuri da ilimi kafin aikin haji yana cikin manya-manyan abubuwan da malamai sukan sanya a cikin kiran da suke wa maniyyata kafin mutum ya tunkari aikin haji, to ya tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari ya nemi ilimin aikin haji. A aikin haji ibada ce kuma farilla. Ita kuma farilla, tunda Allah ya wajabta a yi ta, to lalle kuwa dole sai an yi ta da ilimi. Kamar yadda malamai suke cewa a ƙa'idojin usulul fiqh, ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Tunda aikin haji farilla ce, Farilla kuma ba za ta kammala ba sai da ilimi. To ashe ilimin sanin aikin haji wajibi ne. Aikin haji ba excursion ba ne, ba tafiya ce ta buɗe ido da mutum zai kashe kuɗinsa ya kama hanya ya tafi ba. A'a, tafiya ce ta ibada, ibadar kuma ta rukunin addini. Haka ashe wannan yana farlantawa mahajjaci ko maniyyaci mai niyyar aikin haji ya je ya nemi ilimin yadda ake aikin haji. Ilimi asalinsa dama dai da mai shi da mara shi ba ɗaya suke ba. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Lalle da mai ilimi da mara ilimi ba ɗaya suke ba. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alheri yakan ilmantar da shi, ya fahimtar da shi addini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wannan hadisai dai mun san su wajen muhimmancin ilimi. Talabul ilmi farida ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Haka ba maganar mu ne generally akan musulun ilimin addini ba, a'a, wadda ta shafi yadda za ka yi aikin haji. Aikin haji aiki ne wanda yake buƙatar kulawa sosai wajen iliminsa, yana kuma cikin ɓangare da aka yi masa gata sosai a zamanin yanzu. Ba wai zamanin yanzu ba ma, tuntuni magabata mina salafus salih katabu fihi kathiran, an yi rubuce-rubuce da yawa akan aikin haji. Don haka wajibi mutum ya san abin da zai yi. Shawarwari da zan ba wa mai aikin haji ko maniyyaci sun kai kamar guda biyar a nan. Na farko, ya yi ittifaƙi da wani malami, malamin da yake rasikhi a ilimi, tabbatacce a ilimi, ya same shi ya karanta wani matani na aikin haji a wurinsa. Wannan idan ɗalibin ilimi ne, in ba ɗalibin ilimi ba ne ba zai iya karatu a gun malami ba, alal aƙalla ya je gun malami a soronsa, a inda dai ya bashi, ya yi masa bayanin aikin haji. Idan ma lecture ce za a sa ga alhazai ko maniyyata aikin haji, a gayyato ƙwararru a sanin wannan aiki, duk inda aka ce ana irin wannan kuma ka je, to wannan ya kama. Hakanan musharaka a cikin irin tau'iya da ake yi, akwai ayyukan tau'iya, faɗakarwa da wayar da kai da jihohi suke yi, to lalle maniyyaci ya san ba shi da ilimi, to ya sa kansa a ciki, kada ya rena abun, ya ce ba dai tafiya ba ce kawai, ai mun sani. To a'a, ba komai ka sani ba. Ɓangaren abin da ya shafi ilimin addini yana buƙatar lalle ka je a koya maka. Kamar yadda muka sani, a dukkan ayyukan ibada ba sa karɓuwa sai da sharuɗa biyu. Sharuɗan nan su ne ikhlasi da mutaba'a. To ikhlasin nan a zuci yake dama, ka kyautata niyyarka, amma mutaba'ar ya za ka yi? Ba za ka iya mutaba'a ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam har sai ka san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din yayi. Kaga ashe tilas ne ya zama mutum yayi ilimin addini ta ɓangaren musamman koyon aikin haji. Mutum in ɗalibin ilimi ne ya samu daga cikin mutun masu muhimmanci wanda murakkaza aka yi su, wato za ka iya cewa very concise, an tattara ilimin, an ƙunsa shi a ciki, duk abin da ake buƙata akwai, sannan kuma mai sauƙin fahimta. Akwai littafin At-Tahqiqu wal Idah na Malam Bin Baz, yana cikin littafan da Allah ya wa albarka. Har yanzu duk inda mutum yake neman koyon aikin haji baya iya wadatuwa da wannan littafi, ko kuma duk littafin da malamin da kake tare da shi dai mutumin kirki wanda yake ka yadda da imaninsa da fahimtarsa ya ɗora ka akan littafi mai amfani, ba laifi ba ne. Sannan ka iya istifada a matsayinka na wayayye ɗan zamanin yanzu. Akwai website na Wuzaratu Alhajj ta Saudi Arabia, Ministry of Hajj, akwai Wuzaratu Shu'unul Islamiyya, duka sun yi bayanin aikin haji a taƙaice. Shi wancan littafi da na ambata an fassara shi zuwa luga da yawa, har da Hausa an fassara wancan littafi na At-Tahqiqu wal Idah. Akwai kuma littafin abin nan, Risala zuwa ga mai hajji da mai umara, shi ma an fassara shi zuwa yaruka da yawa. In za ka same su ko a website ka hau, insha Allah za ka samu kuma ka fa'idanta. Kada dai ka zauna ko kada ki zauna ya zama baki nemi ilimin aikin haji ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. To wannan aya ita kanta fahimtar ta zai nuna maka in kai karatu zaka san Muhimmancin wannan farillar, kuma akan wa take, kuma sannan me ake nufi da wannan man istata ilaihi sabila, ma'anar istita'a da sabil. Duk wannan in baka san su ba, zaka iya shiga cikin rikici dangane da aikinka. Abu na ƙarshe, ka zama tare da ɗaliban ilimi wajen aikin hajinka. Kar ya zama cewa kai kaɗai kake aikin hajin, ka samu wani gungu na ɗaliban ilimi da za su taya ka a yi aikin haji tare. In mace ce tana da rufa ƙa'inta ko da mijinta, to su zama dai tare da waɗanda suke da ilimi, waɗanda za su ɗora su a hanya domin wato fidda su daga jahilci. Hakanan idan an je mashair a wuraren aikin hajin, sawa'un a Makka kewayen harami, a Madina kewayen harami, hakanan a mashair. An ce mashair ana nufin filin Arfa da Mina da Muzdalifa, su ne mashair. To su ma waɗannan wurare duk akwai, za ku ga cubicles an ajiye, wato 'yan kuttunan da za ku ga malamai sun shiga ɗan wani ɗan ƙaramin ɗaki suna ba da fatawa. To nan ma in wani abu ya shige ma duhu, je ka wurinsu, akwai mai tarjama a wurinsu. Duk yaren da ka iya za a samu wanda alal aƙalla zai fassara maka fatawarka kuma a baka amsa. In dai mutum yana da shirin yin aikin haji da ilimi, to insha Allahu ta'ala a zamanin yanzu akwai gata sosai na wannan, sai dai idan mutum malalaci ne, kuma bai kamata kana son ka samu ladan Allah ka sauke farilla kuma ya zama kai malalaci bane. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ƙara mana ilimi mai amfani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dacewa ga dukkan maniyyata aikin haji, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Barakallahu fikum wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi.
Alhamdulillah jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.